Dr. Romance kashi na 6. Momi ta yi masa godiya sosai har ta rasa da wani baki za ta gode masa. Har ƙofar gida ya kawo ta, ya juya da mota bayan sun yi sallama. A cikin gida kuwa tun safiya Mahabub da Nur suke faman shan sha'aninsu, don yau ko zuwa inda yake ba ta yi ba sakamakon azabar da ta sha. Ya fito da kansa ya nufi bedroom ɗinta, a can suka dinga tsula tsiyarsu. Yau ta gano dalilin da ya sa baya son a sha masa Hajiya Babba, saboda idan har ta miƙe mai tanƙwara ta sai Allah. Gamawarsu kenan kowannensu ya ɗan tafi ɗaki don yin wanka. Mahabub ya fito yana sanye da kayan ball da alaman zai je motsa jiki. A falo ya ga Momi ta dawo, ya gaishe ta, ta amsa cike da nuna kulawa kafin ta ce, "Ya kamata ka fara zuwa aiki, me kake jira ne?" Mahabub ya ce, "Momi, bana jin daɗin jikina ne sosai, shi sa kika ga 2 days bana fita." Momi ta ce, "Allah ya baka lafiya, ka ci abinci?" Mahabub ya ce, "Momi, ai yanzu bana wasa da abinci, waccan yarinyar ta dafa min tea da indomie." Momi ta yi murmushi ta ce, "Wato Nur ɗin ce yarinya ko? A da lafiya." Ya fice. Bayan tafiyarsa Nur ta shigo falo tana sanye da atamfa ɗinkin riga da skirt. Momi ba ta falo, don haka ta je ta ɗiban mata abinci, kasancewa ranar da daddare ta haɗa. Ta ajiye mata a saman tebur. Ta ajiye mata duk abin da za ta buƙata, ta kunna TV, ta kalli time a wayanta, ta ga lokaci ya tafi sosai har ƙarfe 6 saura. Bayan kowaccensu ta koma inda ta fito, Dadi ya ce, "Don Allah ki dubi rayuwata, ki bani yarinyar nan, ban san dai asalin sunanta ba." Magajiya ta ce, "Sunanta Fatima." Dadi ya maimaita sunan a ransa, don kuwa sunan mahaifiyarsa ne, kuma Allah ya mata rasuwa ita da mahaifinsa. Wani irin shuwa Magajiya ta yi kamar wacce aka zabura, kafin ta ce, "Gaskiya Alhaji ka zo da maganan karya farashi, saboda zaran ka aure ta za ka hana ni yin business. Ni kuma kuɗi nake so ta dinga kawo min." Magajiya ta yi magana tana buga cinya. Fitowa yarinyar ta yi bayan ta ɗaura ɗaurin ɗankwali gaba. Ta ce, "Kin ga Magajiya, ba na son baƙin ciki, tabbas lokaci ya da zan koma ga iyayena. In nemi yafiyarsu akan bijire musu da ni saboda auren dole da za su yi min. Ki sani daga yau na bar wannan harkar." Cike da ruwan masifa take gaggaya Magajiya magana, hankali a tashe Magajiya ta miƙe tsaye. Cikin masifa ta ce, "Don uban uwarki, ni ke duba ke ga waɗannan munanan kalaman? To bari ki ji, wallahi babu inda zaki, ko kin manta duk wacce ta shigo wannan gidan a ƙa'ida babu fita?" Fatima ta ce, "Ai ƙoƙari kike, tunda ba lahira ba ne dole zan fita. Ke ki shiga hankalinki ki san wace ce ni, kin san sunan gidanmu?" Magajiya ta buga cinya tare da buga tsalle ta ce, "Idan da gidan naku ya amsa sunansa ai da ba a tsinto ki a yawon karuwanci ba." Dadi ya ɗaga masa hannu ya ce shi zai koma, amma yana mai shawartar su da su bar wannan harkar. Kafin ya rufe baki Magajiya ta dungure masa goshi tare da cewa, "Kai asuwa da zaka gaya min abin da za mu yi?" Ta hau bankaɗa zani. Dadi ya ce, "Ba haka nake nufi ba." Da sauri ya bar gurin saboda tuno wanda ya ko a ina yake, kuma ya san tabbas idan har aka gansa a wannan gurin ya shiga uku. Yana isowa ƙofar gidan ya shige mota da sauri, kai tsaye ofis ya koma. Ragowar ayyukansa ya ƙarasa har zuwa ƙarfe 9n dare. Ya kira wayar Momi. Bayan ta ɗauka ta ce masa ta dawo gida tun ɗazu. Yana shirin shiga mota wayarsa ta fara ringing. Ya ɗaga bayan ya ƙara a kunnensa tare da cewa, "Baby na, ina fatan dai babu abin da ya faru da ke ko?" Fatima ta ce, "Babu komai sweet, ina fatan ka isa gida lafiya." Ya amsa mata da cewa, "Lafiya, amma yanzu dai zan isa gidan." Ta yi masa fatan alkhairi ta ce tana son gobe su haɗu, akwai maganar da take son su yi mai muhimmanci. Bayan Dadi ya ajiye wayar ya yi wa mota key. Yana driving yana tunanin gwagwarmayar da zai fuskanta game da auren Fatima, sannan ya yi wa zuciyarsa alƙawarin zai jure koma me don ya ga ya mallake ta tabbas. Bayan ya iso gida ya danna horn, mai gadi ya buɗe masa gate ya kutsa hancin mota ciki. Bayan ya yi parking ma'aikatan gidan suka gaishe sa, ya amsa ya wuce ciki. Ƙofar falon ya yi bakinsa ɗauke da sallama, sai dai ga mamakinsa Momi ya ga na zaune ita kaɗai. "Zainab, lafiya kike zaune ke kaɗai?" Momi ta washe haƙora tare da cewa, "Sannu da ka ƙaraso mana sai in maka bayani. Ka san idan farin ciki ya mutum yawa duk sai ya ji bacci da gajiya duk sun ƙaurace masa." Dadi ya ƙaraso ya zauna ɗan nesa da ita ya ce, "Ina sauraron ki." Momi ta ce, "Oganmu ne ya min kyautar wani dan ƙaririn gida, sai ka gan shi ginin zamani, komai na ciki masha Allah. Amma fa gidan ya mugun haɗuwa wallahi." Dadi ya jinjina kai kafin ya yi murmushin yaƙi ya ce, "Ikon Allah, amma ina da tambaya." Mami na fara'a ta ce, "Ina jin ka." Dadi ya ce, "Me haɗin ki da shi da har zai miki wannan kyautar? Bayan a bayanin da kika yi min babu wani wanda ya wa kyauta irin wannan sai ke kaɗai." "Eh, kamar inda ka ce ni kaɗai wa kyautar, ko ba komai dai ka san na cancanci sama da wannan kyautar. Saboda ka duba ka gani duk wata matsala da muke samu da kai baya wuce akan kamfanin nan, yanzu haka zai bani key ɗin gidan. Kuma duk cikin kamfanin nan babu wata mace mai ƙwazo kamar ni. Na samu shaidar yabo fiye da tunaninka." Momi ta ƙarashe magana tana ‘yar dariya. Dadi ya ce, "Haƙƙon, amma dai wannan kyautar ta yi yawa, ki auna ki gani."
Momi ta miƙe tsaye rai a ɓace ta ce, ai ban san ka fara yin baƙin ciki ba sai yanzu. In ban da baƙin ciki a yi min kyautar gudawan da ko kai karen hauka ne ya cije ka ba bani kwatankwacin shi za ka yi ba, amma ka fara ƙirƙiro wasu ƙabli da baɗi, wallahi ba zan lamanta ba. Dadi ya girgiza kai kafin ya ce, ki sani daga yau na dakatar da zuwa aikin nan, babu ke babu zuwa wani aiki har abada. Momi ta kwashe da dariya ta ce, wallahi sai na je, dan ba za ka taɓa yi min maganin abin da nake wa kaina ba. Cikin bacci Mahabub ya jiyo hayaniya sai ya fito ya tsaya yana kallon su. Momi, me ke faruwa? Dadi lafiya? Ya fara jero musu tambayoyi. Momi ta ce, ka ga wuce ka kwanta ka rabu da dadinka. Ita ma ta wuce ta gaban Dadi ba tare da ta saka tanka masa ba. Kai tsaye ta wuce ɗakinta bayan ta yi wanka ta buɗe ɗan madaidaicin firij ɗin da ke bedroom ɗinta. Dan shigowar Dadi ya mugun rikita mata lissafi. Maltina ta ɗauko mai sanyi sosai. Ta ɓalle ta fara sha, bayan ta shanye duka ta yadda gwangwanin ta koma kan gado ta zauna. Tunanin maganar da Dadi ya mata ta dinga yi waya ya dakatar da zuwan ta aiki. Shi Dadi wani irin mutum ne da baya ganewa. Dare ya yi sosai gashi tana son kiran mahaifinta, babbar damuwarta kar ya janyo mata asarar makullin gidan da za a bata, saboda oga yana iya yin tafiya kuma ba lallai ya dawo a satin ba. Da wannan tunanin ta kawar da wani magana. Dare yayi ta kira wayar mahaifinta. Ringin ɗaya ɗaga cike da nuna kula, kasancewa ita ɗaya Allah ya ba su a duniya, don haka yake nuna mata gata. Sautin kukan Momi da sheshshekanta shine ya ratsa kunnuwan mahaifinta, ya mugun rikicewa sosai saboda jin kukanta. Cikin ɗaga murya yake cewa, Zainab, me ya faru da ke? Ke da waye? Ta ƙarasa kukanta da yake zuwa mata, don haka ta katse kiran don bata san me za ta ce wa mahaifinta ba sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Wayarta ce ta fara ringin, ta duba ta ga mahaifinta ne, ta ɗaga tana toshe baki. Abba, Alhaji ne, Momi ta faɗi tana sake fashewa da kuka. Mahaifin nata ta kira da Abba ya ce, me Alhajin ya miki? Zai ƙara wa aure wai kuma kar na sake zuwa aiki daga yau. Momi na faɗin haka ta katse kiran da kukan da take sosai. Abba ya ce, what? Yana kallon screen ɗin waya ya ga Momi ta katse kiran. Abba na zaune yana maimaita maganar da Momi ta gaya masa. Ummi ta fito daga toilet ɗin ɗakin Abba kafin ta ce, lafiya ko na ji kamar kana magana a daren nan? Kai tsaye Abba ya ce, ba lafiya wallahi, har ni mijin yarinyar nan zai tozarta, wai kishiya zai mata, sannan kuma ya hana ta tafiya aiki. Ummi ta nemi guri ta zauna, ranta ya ɓaci da jin magana, ta ce, tuntuni bai mata kishiya ba sai yanzu. Me amfanin ƙarin auren? Gaskiya maza ba su da amana. Abba ya ce, wasu mazan dai. Wato ya duke ta ya hana ta kuka, yana ganin ba ta da gata, har da maganar hana ta zuwa aiki. Me hujjarsa? Abba ya ce, ya san ni sarai ina iya zuwa gidan in masa rashin mutunci. Ban haifi yadda za a wulaƙanta ba, ita kaɗai Allah ya bani, don haka ba zan lamunce ya wulaƙanta min ita ba. Ummi ce tagumi ta ce, Allah sarki Zainab, yanzu haka tana cikin wani mummunan hali. Ni kam ya zan yi da rayuwata? Ummi ta fashe da kuka. Abba ya ce, ki kwantar da hankalinki, ba dan dare yayi ba babu abin da ba zai hana ni na je na ci mutuncinsa ba, amma gobe ma ai bata ɓaci ba tunda Juma'a ne, ko ban je gidansa ba tabbas har ofis ɗinsa zani, wallahi ba zan yadda ba. Sun jima suna tattauna maganar har suka kwanta. Momi ma ta sha kuka kamar mai da ƙyar bacci ya ɗauke ta sakamakon wani azababben ciwon kai da ya addabe ta lokaci ɗaya. A can bedroom ɗin Dadi ko tunanin ogan su Momi ya dinga yi saboda kyautar da yawa Momi ta mugun ɗaga masa hankali, ba wai baƙin ciki ba. Washe gari tun da gari ya waye bayan Momi ta yi sallah bata motsa ko ina ba, tana zaune saman bed tana danne-danne a wayarta. Hajiya tunuwar da ta yi da shawarar abokiyar aikinta Amina, kai tsaye ta kira wayarta. Ganin kiran Momi da sassafe ya sa ta ɗan tsorata, kafin ta ɗaga suka gaisa mata ce idan babu damuwa yau ta raka ta gurin wannan malamin saboda tana cikin matsala. Amina ta zaro ido cike da mamaki ta ce, ikon Allah. Anti ki ce har yanzu yana kan bakansa kenan? Momi ta ce, ke dai bar kawai, amma tunda an samu wanda zai maganin sa duk babu damuwa, zan zo da mota sai in ɗauke ki mu wuce. Ana samun sa da safe ko? Ta ce, eh, ana samun sa, bari na shiga wanka. Amina ta katse kiran tare da fara cire kayan jikinta ta shiga wanka. Bayan ta fito wanka a gurguje ta shirya, kasancewa mijinta baya gari matafiyi ne, don haka bata wani tambaye sa ba ta ficewarta. Momi ma ta yi wanka ta shirya cikin atamfa mai golden, ɗinkin ya mata kyau sosai. Ta yafa mayafi a kafaɗarta ta fito falo ƙarfe 7. Sai Nur da ke kicin tana haɗa abin yin breakfast. Momi ta leƙo kicin ɗin. Nur ta juyo ta gaishe da Momi cike da girmamawa. Momi ta amsa ta ce, zan fita ba jimawa zan yi ba, nan da 12 zan dawo. Nur ta yi mata Allah ya kiyaye hanya. Momi ta fice hannunta riƙe da handbag. Da isarta inda motoci suke a jere ta ciro key ɗin motar da za ta hau, don yau ba ta buƙatar wani driver. Cikin natsuwa take driving har ta iso anguwar su Amina. Tana da cikin mota ta yi mata waya akan cewa ta fito. Amina ta ce mata ita ma ta gama, ga ta na fitowa. Kafin Momi ta aje waya Amina ta buɗe gate ta fito. Ta rufe murfin mota ta shiga. Suka wuce suna tafe Momi tana yi mata tambayoyi game da inda za su je wajen malam. Ba ta tafiya mai nisa sosai suka yi ba sai ga su unguwa. Almajirai tarin gurin malami yana koya musu karatu.
Momi da Amina suka ɗan jima a cikin mota kafin suka fito, da ƙarshe dai suka fito a tare. Bayan kowacce ta rufe murfin mota suka yi wa malam sallama. Sallaman ɗaliban nasa ya yi musu nuni da gurin zama. Bayan sun zauna suka gaishe sa, malam ya tambaye su me ke tafe da su saboda shirin da ya biyo baya. Amina ta ce, malam, mijin wannan antin nawa ne, suna zaune cikin rufin asiri da kwanciyar hankali, wata yarinya ta yi masa asiri kawai ya aure ta saboda ta ga yana da abin hannu. Gaskiya malam ba auren ne ba abin gudu, babbar damuwa wani halin yarinyar za ta shigo da shi, don wallahi tana iya fitar da antina, kaga kuwa haka bai yi tsari ba. Mami ta fashe da kuka cikin muryar kuka ta ce, malam, yanzu haka magana da nake maka babu wata magana ta arziki da take haɗa ni da shi. Malam ya girgiza kai cike da tausayin halin da Momi ke ciki ya ce, zan baki wani magani, ki tabbatar da kin saka masa abinci, daga ranar da ya ci abincin ba zai ƙara marmarin son yin aure ba. Ke kaɗai zai zauna da ke a cikin gidanki. Momi ta yi murmushi mai cike da jin daɗi. Ta yi masa godiya sannan ta tambaye sa nawa za ta bashi. Malam ya ce baya yankewa, duk abin da aka bashi Allah ya albarka, sannan ya karɓi sunan daɗi. 50,000 wanda tuni ta riga ta ƙirga su ta ajiye masa. Ta yi godiya suka wuce. Bayan shigar su mota ta dubi maganin da malam ya bata. Tunaninta inda za ta yi masa wannan maganin ta fara saboda ba ta girki kuma bata cika shiga kicin ba in dai ba duba kayan abinci ba. Amina ta katse mata tunanin da cewa, anti, wallahi malamin nan yana aiki sosai, zaki bani labarin haka. Mijinki zai bi ki sau da ƙafa sai abin da kika ce. Momi ta yi dariya ta ce, ke ma kyautar ki daban take Amina, kin taimake ni. Suna tafe suna hira. Ta ajiye Amina a unguwarsu don har ƙofar gida ta kai ta bayan ta karɓi lambar malamin.